Sama da shanu 20 sun mutu bayan sun shiga gonar wani manomi a Nasarawa. Wani lamari da ya jawo hankalin al'umma ya faru a yankin Gidan Gade Wanda da ke Udege a ƙaramar hukumar Nasarawa ta jihar Nasarawa, inda sama da shanu 20 suka mutu bayan sun shiga gonar wani manomi suna kiwo da daddare. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a daren Juma'ar makon da ya gabata, 18 ga watan Yuli, lokacin da shanu mallakin makiyaya suka kutsa cikin gonar noma. Bayan ɗan lokaci aka fara lura cewa da dama daga cikin shanun sun faɗi suna mutuwa, lamarin da ya jefa makiyaya da mazauna yankin cikin jimami tare da tayar da hankalin al'umma. A cewar rahotannin da aka samu daga yankin, bayan afkuwar lamarin, manomin da gonar ta shafa ya bar yankin, sai dai har zuwa lokacin wallafa wannan rahoto ba a bayyana dalilin ficewarsa ba, kuma babu wata hukuma da ta danganta shi da mutuwar shanun ko ta zarge shi da hannu a lamarin. Da samun labarin da abin ya faru, shugabannin gargajiya da wakilan ƙungiyar Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Nasarawa sun kai ziyara wurin domin duba halin da ake ciki, tantance girman asarar da aka yi da kuma tattara bayanai daga ɓangarorin da abin ya shafa. Hakimin yankin, Alhaji Abdullahi Kuku, ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da baiwa hukumomi damar gudanar da bincike ba tare da katsalandan ba. Ya kuma yi kira ga manoma da su guji amfani da duk wani abu mai guba da wasu hanyoyi da za su iya haddasa asarar dabbobi ko jefa rayuwar jama'a cikin haɗari. Hakimin ya ƙara da cewa makiyaya ma suna da rawar da za su taka wajen hana aukuwar irin waɗannan lamurra, inda ya buƙace su da su riƙa kula da shanunsu tare da hana su shiga gonakin noma ba tare da izinin masu gonakin ba. A cewarsa, mutunta haƙƙin juna tsakanin manoma da makiyaya na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen rage yawan rikice-rikicen da ake fuskanta a wasu yankuna. Lamarin ya sake jawo hankalin jama'a kan muhimmancin samar da ingantacciyar hanyar sasanta rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya, musamman a yankunan da harkokin noma da kiwo ke gudana tare. Masu ruwa da tsaki na ganin cewa tattaunawa, bin doka da kuma mutunta haƙƙin juna na iya rage irin waɗannan matsaloli. A halin yanzu ba a tabbatar da ainihin musabbabin mutuwar shanun ba, duk da cewa ana ta yaɗa hasashe daga ɓangarori daban-daban. Babu wata hukuma da ta tabbatar da cewa wani abu mai guba ne ko wani takamaiman dalili ne ya haddasa mutuwar dabbobin. Hukumomin da abin ya shafa sun ce suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya faru. Ana sa ran sakamakon binciken zai bayyana musabbabin mutuwar shanun tare da ba da haske kan matakan da ya kamata a ɗauka domin hana maimaituwar irin wannan lamari a nan gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu da zarar mun ɗaura.